Na daɗe ina faɗi, zan ƙara maimaitawa. Shugabannin Arewa ba mu ne a gabansu ba. Buƙatarsu da na iyalansu a kullum shine kan gaba. Ta da jijiyoyin wuya a kullum da suke yi ba domin mu suke yi ba. Abin da ake kai a yau bai zo ba sai da suka buɗe ƙofa. Ai dama Hausawa na cewa mai ɗaki shi ya san inda yake mai zuban ruwa. Mun shiga tashin hankali iri daban-daban a wannan ƙasa ta Najeriya. Wahalhalu talaka ya yi kuka da idanunsa. Rai ɓace a kullum kowace safiya. Labarai na tashin hankali a gidajen rediyo, TV da talabijin har ma da social media. A kullum kowane labari akan talaka yake ƙarewa. Dokar ma da yan an kafa ta bata aiki a kansu sai wa mu. To wai menene ma za a gaya ma talaka ya fahimta? An ce za a bashi dama ba a bashi ba, an ce za a kula da lafiyarsa ba a yi hakan ba. Ilimin mu an ce kyauta za a ba mu amma babu. Harkan kiwon lafiya a Najeriya, musamman a arewa, babu labari. Ku ne fa kuka ɗauki alƙawarin za ku yi. Shin wai menene damuwarku da mu? Mu 'yan Najeriya an musguna muna, an yi fatali da 'yancinmu, an hana mu fito mu furta abin da ke cikin zukatanmu. Shin wai ba dimokuraɗiyya ake yi a Najeriya ba? An take haƙoƙinmu, hatta ƙungiyoyin ma ba sa magana. Hukumomi da ƙungiyoyi sun kawo ido sun zuba. Shin wai a haka ne za mu ci gaba a wannan ƙasa? To lallai mu tashi mu canza, mu kawo sauyi a ƙasarmu. Babban zaɓe ke tafe ƙasa da 'yan kwanaki ƙalilan. Talakawan Najeriya, mu fito ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu, mu kuma jajirce mu duba, mu hango da idonmu, mu yi amfani da basiranmu wajen zaɓen nagartacce da muke da yaƙinin zai tabbatar mana da mafalkinmu da muka daɗe muna jira ya tabbata a Najeriya. Katin zaɓenmu shi ne kaɗai 'yancinmu, ba mu da wani 'yanci da ya wuce wannan kati. Don haka mu fito ranar zaɓe mu nuna kishi, mu kuma nuna damuwarmu akan abin da marasa kishin ƙasa suka aiwatar a gare mu. Ni dai kun ganawa katin. Fushi ba namu ba ne, to wani fushin ma ya rage? Bayan kayi, ka koma kayi, kawai ka manta, ka ɗauko katin zaɓenka a ranar zaɓe. Zaɓe ingantacce da kake da yaƙinin zai tabbatar da adalci a gare ka. Uwa ƙasa Najeriya, Allah ya albarkace mu da komai.